Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barka da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ni Sani YSK a cikin wannan shiri mai albarka. Wato wannan shiri mai albarka wanda muka yi masa suna shine mu koyi YouTube da kuma yadda za mu buɗe YouTube channel daga farkonsa har ƙarshensa. Wannan darasi wannan shine na farko wanda muna tunanin insha Allah ba masa iyaka ba, sai mun kammala gabaki ɗaya, mun kai shi har inda zaka buɗe Google AdSense kai monetizing insha Allah. Da farko dai, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel nawa mai albarka, da ina roƙonka da kai haƙuri ka danna min subscribing, sannan ka danna min alamar ƙararrawa, domin da zarar na ɗora dukkan bidiyoyi na ka same su kai tsaye. Yadda zaka yi ka buɗe shine YouTube channel, ya zama na wajibi sai kana da email. Da farko email, zan nuna maka yadda zaka yi creating email a wayanka. Sannan bayan ka yi creating din email a wayanka, ka mallake shi, sannan zan nuna maka yadda zaka yi verifying din email ɗinka. Sannan zan nuna maka yadda zaka yi two step na email ɗinka. Zan nuna maka yadda zaka yi backup na two step na email ɗinka. Sannan bayan nan zan nuna maka yadda zaka saita location na email ɗinka. Bayan mun kammala wannan magana akan email, sannan zan kai ka kuma yadda zan nuna ma yadda zaka buɗe ainihin wato YouTube channel daga farkonsa, yadda zaka yi gyara shi, ka yi customizing ɗin shi, wato ka ɗora masa logo, ka ɗora masa MD. Sannan bayan haka ka zo ka fara ɗora ayyukanka. Sannan bayan haka da zan nuna maka yadda zaka samu subscribing da ake buƙata. Wato a wannan lokaci 2023 ana bukatan subscribing 1000 ne, watch hours 4000. Bayan ka kammala wannan, insha Allah sai mu shiga wani bayani da ba shi za mu yi ba kuma, wato lokacin da zaka fara amfana da channel ɗinka. Ina ƙara jaddada maka cewa idan wannan bidiyon nawa ya burge ka, ina roƙonka da ka danna min like. Sannan ina roƙonka, idan kuma baka yi subscribing ba, ka yi min subscribe domin samun wani bidiyon nawa idan na ɗora shi. Wannan darasi ka bi mu sannu a hankali, insha Allah za ka amfana da shi. A da ba ma fita cikin bidiyo, sai dai mu yi screen recording kawai. To amma yanzu sakamakon zamani ya zama da cewa dole sai mun yi muku bayani kafin kuma mu shiga muku cikin bidiyo. Sannan ina son idan in na fara aiki na, ka yi haƙuri daga farkon shi ka kai har ƙarshe ka gani ba tare da ka ja shi ba, domin jan yana kawo mana matsala. Sai ka ja abun da muke nufi ka tsallake baka gani ba, kuma ka je ka gwada wani abu daban, ka samu matsala daga baya, ka zo kana ta tambaye tambayen da zai ba mu wahala gaba ɗaya ni da kai. Kuma sannan yana bayar da dama cewa a kowane lokaci a ƙasan comment ɗin nan nawa zaka iya kai comment da ra'ayoyinka ka faɗa. Sannan kuma ina roƙon ka kada ka manta da liking. Ku dinga yin liking a dukkanin bidiyon da kuka ga ya burge ku. Ku dinga yin liking, shine zai ba da ƙarfin gwiwa a dinga yi muku bidiyoyi masu daɗi. Domin idan mutum ya yi maka kyauta, to akwai tukuicin zaka ba shi ne aka ce wai kyauta tukuici ko, to tukuicin ka shine kai mana liking. Don haka na gode, na gode. Mu shiga cikin bidiyon darasi na farko daga tashan Alfarma TV. Na gode, na gode. Mu shiga cikin bidiyon domin mu ga yadda aka yi buɗe YouTube channel da kuma email kai tsaye. Na gode na.